Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 46 na marubuciya Filiyas Fari, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Barista Gamal na gama fara kai koma wajen shi ya zauna. Rubuce-rubuce mai tsawo alƙali ya kafin ya ɗago kai yana kallon inda jerin lauyoyin suke zaune. Ya ce, lauyan wanda ake kara, ko kana da abin cewa? Tasowa barista Solomon ya haɗe da gyara hular kansa, yana jin ba shi da wani sauran kuzari a tare da shi saboda yanda taurin kan Alhaji ya sa gabaki ɗaya ya rusa mashi shiri. Dan sai da ya ja masa kunne akan kada ya sake ya amsa duk wani laifi da Minatu za ta faɗa, saboda ya san yanda zai juyar da maganar. Amma gashi yanzu ya ɓata komai. Gaban Alhaji ya je ya tsaya tare da cewa, ka faɗa wa kotu cewa kamar yadda matarka ta yi ikirarin kana cutar da ita, kai ma ta cutar da kai. Kotu za ta so ta ji irin cutarwa da matarka ta maka kai ma. Kallon alkali Alhaji kafin ya ce, wannan ba shine abin da ya kamata ka tambaye ni ba. Kamata ya ka tambaye ni shin ina son matata ko kuwa, ya faɗa cikin fushi. Kecewa da dariya duk mutanen wajen suka yi kafin alkali ya ce a yi shiru. Sake kallon shi Alhaji ya sannan ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta yafe min laifin da na yi. Ina roƙon kotu ta yafe min, dan Allah a bar min matata. Dan Allah matata ta yi haƙuri, ina son ta ta zo mu koma gida. Zan gyara duka laifukana. Alkali ya ce, kenan ka yarda da dukkanin abin da ta faɗa kuma ka amsa laifukanka? Ya mai shari'a. Jinjina kai alkali ya yi wani rubutu sannan ya kalli Minatu ya ce, mijinki ya nemi kotu da taimako sulhu. Ta baki haƙuri ku koma gidan, zai gyara halayensa a gare ki. Ya mai shari'a, ta faɗa masa cewa na yi haƙuri kuma na yafe masa, amma don Allah ya bani takardata saboda bana son shi. Ka ji abin da matarka ta ce, ta yafe maka amma ka sauwake mata. Ya mai shari'a, a faɗa mata ta yi haƙuri don Allah, ina son ta. Kin ji abin da mijinki ya ce, ki yi haƙuri, wai yana son ki. Ya mai shari'a, faɗa masa cewa ni dai bana son sa kuma bana ƙaunar shi. Haka alƙali ya ta ƙoƙari wajen sulhunta Alhaji da Minatu, amma Minatu ta kafe akan ba za ta koma gidan shi ba. Shi kuma ya kafe akan ba zai iya sakinta ba, yana son ta. Mata da yawa da ke cikin kotun sun hasala kuma ransu ya ɓaci ganin yadda Alhaji ya nace ya ki sakin Minatu, sai ka ce wata ƴar gwal. Wasu kuma tausayinta suke ji suna kuma jin haushinta yayin da kan alkali ya ɗau zafi ya ce za a je hutun awa ɗaya. Wannan ofis aka sake kiran Alhaji da Minatu don ganin an sulhunta su, amma hujjoji da dalilai da kuma yanayin da Minatu ke ji da ta kawo ya sa sulhun ya gagara. Bayan awa ɗaya aka dawo cikin kotun don yanke hukunci. Hadisai da ayoyi da ke nuna illolin yin saki da amfanin sulhu a cikin rayuwar zamantakewa ya kawo. Sannan ya sake kawo ayoyin da suka yi magana akan halaccin saki. Gabaki ɗaya jikin Alhaji da sauran mutane sai da ya sanya ta ita kanta Minatin sai da jikinta ya mutu. Gyaran murya ya sannan ya ci gaba da cewa saki na daga cikin abubuwan da Allah ke ki wanda ya halatta, amma idan aka gagara sulhu a tsakanin ma'aurata shine hanya mafi sauƙi da ya kamata abu wajen rabuwa. Bisa kwakwaran hujjoji da kuma dalilai da ya haɗa aka yi nazari mai zurfi wajen yanke hukunci a tsakanin ma'auratan, duba da cewa Allah ya halasta mata ta nemi mijinta da ya sake ta idan ba ta son shi, ma'ana ta biya shi kuɗin da zai iya auro wata matar. Kotu ta yanke hukuncin Minatu za ta biya Alhaji naira miliyan 1.5 a matsayin kuɗin da zai buƙata. Haka kuma kotu na gargaɗin yayi da su daina yi wa 'ya'yansu auren dole saboda kaucewa irin waɗannan matsaloli. Don haka Aminatu, idan kin amince zaki biya abin da Alhaji ya buƙata daga wajenki, ke kuma daga lokacin da kika mika mishi kuɗin sa kin tashi daga matarsa. Ina nufin babu wani sauran aure a tsakaninku. Ko da kuwa kun sake daidaita kanku daga baya, sai ya sake biyan sadaki da kuma wani sabon neman, sannan zai iya sake mallakar ki da igiya uku. Shin kin amince? Shiru Minatu ta yi saboda yawan kuɗin da ta ji Alhaji ya ambata, kuma ta san ba su da halinsa a yanzu. Barista Solomon ne kalla Alhaji suka yi murmushi, dan shine ya bashi shawarar cika kuɗin haka, tunda ya san da ƙyar idan za su iya biya. Sake tambayar ta alƙali akan ta amince, ta kalli babba da ke zaune wani gumi yana keto masa, sannan ta kalli ya Alamin. Gani yanayin da take ciki da tausayin ta yasa bai san lokacin da ya daga mata a kai ba, alamar ta amsa da i.
Ta amince din, duk kuwa da bai san ta wace hanya zai fara haɗa wannan kuɗin ba. Murmushi Minatu ta haɗu da cewa, "Na amince, ya mai girma mai shari'a." Wata irin juwa ce ta ɗiba Alhaji, wanda ba dan yayi ƙoƙarin riƙe katakon da ke gabansa ba, da tuni ya ji shi a ƙasa. Rubuce-rubuce alƙalin ya tare da ɗagowa ya ce, "A nan muka kawo ƙarshen wannan shari'a, kuma muna umartar hukuma da ta saki Aminatu Musa Buhari saboda babu wani sauran laifi a kanta. Ita kuma kotu na umartar ta da ta gaggauta biyan Alhaji kuɗinsa cikin lokaci." Dokawa guduma yayi duk aka miƙe tsaitsaye har ya fita, sannan Minar ta ruguwa da rungume yayansu tana kukan farin ciki. Juyawa ta gefen da mahaifin take tsaye yana goge ƙwalla, ta ce, "Baffa, ka yi haƙuri, don Allah ka yafe min." Cikin kuka ya riƙe hannayenta yana faɗin, "Ke zan ba haƙuri, Minatu, da na jefa rayuwarki cikin haɗari ba tare da na damu da na san halin da kike ciki ba. Ki yi haƙuri, kin ji ta." Riƙe shi ta sosai kamar za ta shige jikinsa. Tana jin wani irin farin ciki mara misaltuwa na ratsa mata zuciya. Kallon Barista Kamal da ke tsaye shi da ya Alamin Babba tare da sakin Minatu ya je mika mushi hannu haɗe da cewa, "Barista, ban san ka ba, amma ka taimaki mu daga ƙangin bauta da muka jefa ta da ya kusa zama sanadiyar rayuwarta. Ban san da me zan saka maka ba, amma ina da Allah ya yi maka dukkanin matsalolin da ke cikin rayuwarka, ya saukan maka da yalwataccen farin ciki a cikin gidanka, kuma ya cika maka burukanka na alkhairi. Na gode sosai, Allah ya muku albarka." Murmushi Barista Kamal ya idanuwansa na kan Minatu kafin ya ce, "Amin ya rabbi. Akwai wata alfarma da zan nema a wajenka idan za ka yi min, babba." "Ina ji, barista, ka faɗi ko me a duniya, matuƙar bai fi ƙarfi na ba kuma bai shafi rayuwar 'yata Minatu ba, zan yi maka," ya faɗa yana jawo hannun Minatu da ta makale kusa da shi. Dariya ta wacce sai da hakoranta suka bayyana. Ya ce, "Babba, bai shafi rayuwar Minatinka ba, amma akan rayuwar da ta fito ne. Babba, ku malamai ne, ya kamata a ce kuna amfani da baiwar da Allah ya muku wajen hana aukuwar ire-iren waɗannan abubuwa. Yaƙi da baki ya fi yaƙi da takobi kaifi. An san iyaye na da haƙƙi akan 'ya'yansu, wanda shine dalilin da yasa Annabi ya ce 'ya'yaye su yi muku biyayya idan kuka zaɓo musu mazajen aure ko kuma matayen aure. Amma fa duk da haka bai ba su dama kuma bai amince akan auren dole ba. Babba, ku lura da iyaye kuskuren gaggauta nema wa 'ya'yansu mijin aure dan sun jima a gida alhalin ba sa son wanda suka samo musu. Domin shi wani jinkirin da kake gani, babba, yakan zama alkhairi. Shin idan ku iyaye da kuka haifi 'ya'yanku kun tsangwame su, kun nuna musu tsana, kun takura su haɗe da cutar da rayuwarsu, me kuke tunani ga sauran al'umman da suke zagaye da su? Kada mu tsani yaran mu akan jinkirin auren su. Wataƙila hakan shi ya fi alkhairi a gare su akan aurar da su da wuri su kuma sha wahala a gidajen mazajen da kuka aura musu. Wata ba ta shekara miji zai koro ta, wata sanadiyar aure za ta haɗu da wata nakasa a cikin rayuwarta. Wata ta yi aure amma babu kwanciyar hankali, kullum cikin tashin hankali da fushi take. Wata ta haɗu da larurar ciwo ta sanadiyar haihuwa ko kishiya. Ga su nan dai kala-kala, wanda idan mutum ya ga halin da wasu matan ke ciki a gidajen auren su, wallahi sai ya yi wa Allah godiya da ya sa yar ke zaune a gabansa. Sai ya ji ya gwammace yarsa ta mutu zaune a tare da su da ya aurar da ita ta zauna cikin wannan mayuwacin halin. Ga su nan muna gani kes kala-kala. Wata ta yi aure kishiya ta kona ta, wata miji ya mata dukan da har sai da idanuwanta suka tsiyaye. Wata dangin mijin sun sa ta a gaba, ba ta da kwanciyar hankali. Har mijin nata, ga su nan dai abun ba a magana. Wanda kai da Allah ya jarabci yarka da zaman gida, ya yi hakan nan don kore mata irin waɗancan musibin da bala'o'i kafin ya sama mata lokacin da ya ga shi ya fi dacewa da ita, saboda yana nufin ku da alkhairi. Shin don me ba za mu yi haƙuri ba har lokacin da wannan jinkirin da muka samu zai zame mana alkhairi? Dukkanin mai rai kuma musulmi mumuni da kalar tasa jarrabawa. Da haka nake roƙonka, babba, da ka sanya wannan maudu'in na wani jinkirin alkhairi ne ga tafsirin ku na wannan azumin. Ku haɗa ƙarfi da ƙarfe kai da sauran malamai wajen wayar da iyaye kai wannan matsalar da take kunnowa, domin kuskure ake afkawa sosai. Idan kai min haka, babba, zan yi farin ciki kuma ka biya ni fiye da taimakon da na yi wa Minatu. Sai kuma ke Minatu, an san kiyayya gaskiya ce, amma ya kamata ce biyayya da kika yi wa iyayenki kin ɗabbaka ta har a zuciyarki. Ya zama kin jure abin da kike ji a cikin zuciyarki, kin runguma Alhaji da hannu biyu a matsayin kaddarar da Allah ya tsaro miki, ba wai ki cije bisa ra'ayin Zuciyarki ba, wanda ba dan Allah ya kare ki ba da ya kai ki ga nadama tare abada. Duk da ko yanzu jikinki ya faɗa miki, tun da gashi rashin biyayya da yarda da kaddara sun ja miki watsuwar fuskarki a ko ina a matsayin wacce ta yi yunkurin kashe mijinta. Kin yi kuskure ke ma babba, amma nan gaba sai ki kiyaye. Shiru babba yana tunanin ta ina Allah ya jefo mishi irin wannan mutum mai kaifin tunani da tunda suke a duniya a matsayin malamai ba su taba zaunawa suka fahimci irin wannan kuskuren da al'umma suke aikatawa ba. Ba dan kada ya sake yin kuskuren da ya baya ba, wallahi da shine mafi dacewar namijin da ya kamata ya zaɓa wa 'yarsa Minatu. Amma duk da haka zai roki Allah da ya ba Minatu miji kamar sa ko kuma shi kansa. Murmushi ya sanna ya tabbatar da barista kamar insha Allah tun daga yau zai fara shirye-shiryen isar da wannan maudu'i da yarda Allah. Minatu na murmushi ta wa barista Kamal godiya sosai, sannan suka je ruwa tare har zuwa gaban motarsa. Musabaha suka sake yi tare da sake yi ma juna godiya, sannan ya wuce. Alhaji kuwa wani zazzaɓi ya ji ya rufe shi tun a cikin mota. Ta yake ta neman fitina yana tsigar Abdul da ya sanadiyar aka raba shi da matarsa. Siyaya Kabir na tausarsa har suka iso gida. Tun kafin mota ta kara ta tsaya ya buɗe murfin ya fito ya nufi ɓangaren Hajiya Binta da yake ita ce mahaifiyarsa. Ya rufe ta da kwandon masifa, daga ƙarshe ce daga ita ɗan nata su tattara ina su ina sa su bar mishi gida. Wannan karan ba Hajiya Binta ba, ta sauran matan nasa da 'ya'yansa sun tsorata da yanayin Alhaji, wanda hakan ya ja koke-koke a tsakaninsu. Shi kuwa Abdul tsabar zuciya tuni ya haɗo kayansa ya fito ɗauke da wata jakar littattafan karatunsa da kuma katon akwatinsa ya nufi hanyar gate. Da sauri Hajiya Binta ta je ta riko shi, idanuwanta na hawaye. Ta ce, Abdul, kada ka kuskura ka bar gidan nan. Baka da iyayen da suka fi mu a duniya, don haka babu inda zaka je. Ta faɗa tare da karɓe ƙaramar jaka hannunsa tana share hawayen da suka jika mata fuska. Alhaji ko yana can gefen su Yaya Kabir da kamar na tausassa suna ba shi haƙuri, amma sai ƙara hawa yake. Hajiya Hauwa ce ta ƙarfin halin cewa, Kabir, ku ƙyale shi tunda ba zai yi haƙuri ba, wannan wace irin rayuwa ce haka? Haba Alhaji, wace kalar ni'ima ce Allah bai yi maka ba? Ya baka tarin arziki, ya baka mata da yaya. Babbar ni'ima ya barka a raye haɗe da yi maka gata da addinin musulunci. Amma saboda ya raba ka da ɗaya daga cikin ni'imomin da ya baka shine kake neman ka zauce kuma ka yi mishi butulci? Shin abin da kai wa yarinyar nan kai kana so a yi wa 'ya'yanka haka? Ka dubi kalar muguntar da kai mata a cikin gidan nan da gaskanci, bata tabbata da kai ta yi maka rashin kunya a gaban mu ba ko a gaban 'ya'yanka. A duniya ba komai mutum ke so kuma ya samu ba. Idan ka yi tunani za ka iya sauƙe yarinyar nan ka je ka auri wata budurwar. In ita ta ƙi to wata za ta so ka. Banda Allah ya sa kana da kwana gaba, abin da ya faru tsakaninka da ita da yanzu baka duniyan nan. Duk wani ɗa da ke son mahaifinsa zai yi abin da Abdul ya ga duk wanda ya yi silar rayuwar mahaifinsa. Duk da dai ba mu san gaskiya al'amarin ba, amma shine kai kake nema ka tozarta sa. To ita mahaifiyar tasa me laifin ta a ciki da abin ya shafe ta har kake ikirarin ta bar maka gida? Ko da yake kai kake da iko da dukkaninmu, kana da damar korar duk wanda kake buƙata. Ba zan ce kada su tafi ba, amma wallahi in dai Hajiya Binta ta bar gidan nan to ni ma sai na bi bayan ta, kuma ba ni kaɗai ba, har 'ya'yan da na haifa. Tana gama faɗar haka ta karɓi Bilkisu da ke hannun Kamal tana kuka ta wuce ɓangaren ta. Alhaji, ka yi haƙuri, duk da ni ma ban ji daɗin abin da ya faru ba. Ba mu da yanda za mu yi, ko Abdul ya kai kara kotu ko bai kai ba, yau Allah ya rubuto aurenka da yarinyar nan ya ƙare. Ko da kai kanka ne sai ka sauwaƙe mata, na haka ka yi imani da Allah, ka yarda da kaddara da ya tsaro maka. Idan ko ba haka ba ka dage sai yaron can da mahaifiyarsa sun bar gidan nan, to ba Hajiya Hauwa kaɗai ba, har ni sai na bar maka gidanka, saboda kai ka haɗa mu da ita tun ba mu san ciwon kanmu ba, ta riƙe mu bisa amana ba tare da cutarwa ba. Saboda haka mun zama abu ɗaya da ita. Yanzu da zarar ta bar ɓangaren ta, mu ma dole ne mu bi ta, domin kuwa ɗayan mu ba zai tafi ba ba tare da ɗayan mu ya bi shi ba, kuma har 'ya'yan namu. Saboda haka a shawarce ka yi haƙuri ko kuma dukkanin mu ba maka gidanka. Hajiya Mariya ce ta gama faɗar haka, ita ma ta wuce abin taron ta ɓace. Ba Alhaji kaɗai ba, ta yayan nasa jikinsu ya sanyi. Wani irin hawayen nadama da kuma da na sani ne suka fara zubo masa a cikin idanuwa, yayin da Hajiya Binta na ganin haka ta tabbatar da cewa zuciyarsa ta karaya daga zazzafin ɓacin ran da yake ciki. Hannun Abdul ta rikuwa da nufowa inda Alhaji ke zaune saman wasu kujerun ƙarfe da ke bakin ƙofar shiga ɓangaren ta. Cijewa Abdul ya fara yi alamun ba zai je ba.
Ai kuwa nan a fusace ta juyo ta ɗauke shi da kyawawan maruka guda biyu, tana faɗin, kai canka da irin wannan muguwar zuciyar taka. Allah ya shirya kai, raba ka da wahalar rayuwa. Kai wani irin yaro ne da bai damu da ganin hawaye a fuskar iyayensa ba? Dubi yanda baka zuciyarka da nacinka ya haifar mana da bacin rai a cikin gida. Ka duba yanda ka rusa mana farin cikin gida saboda kafiya irin taka. Wallahi matuƙar baka je ka duka ka nemi yafiyar mahaifinka ba, ba zan taba yafe maka ba, shashashan yaro da bai san abin da yake yi ba. Ta jefa masa jakarsa ta bar wajen tana kuka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.